Da Allah ya tashi kera shi, ko kuma Allah zai ba shi shawara a ce kawai a'a, shi an yi shi baki ne kamar yadda Shehu Ibrahim yake. To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana da abubuwa daban-daban a matsayinsa na ismul fa'il. Shi aka ce ismul maf'ul, shine wanda Allah yake runguman lamarinsa ga baki ɗaya, ya riga ya zama shi, shi ma ya zama shi. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a matsayinsa na waliyin Allah wanda Allah ya rungume al'amarinsa, shi yasa komi na shi ya zama na Allah. Shehu na radiyallahu ta'ala yake cewa: "Wa yubri'ul akmaha wal abrasa bi qalbin maridin fakun ahrasa ala zawri shaykh allazi ma asa walau lam yakhab hubbuhu kafiya." Ko da ba tsoron Allah a tare da shehu, ballantana ma akwai tsoron Allah, soyayyarsa da Annabi Muhammadu ma ta ishe shi. Ya masu Suhaibu irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli almajiransa, sahabinsa Suhaibu, ya ce: "Suhaibu, irin soyayyar da kake gwada min, ko da ba tsoron Allah tare da kai ma soyayyar ta ishe ka." Kuma ana neman kalmar takawa, a koma cikin Qur'ani. Ai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: "Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi," sai ce: "Wa alzamahum kalimatat taqwa." Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rizumta masahabbansa kalimata taqwa, kalmar tsoron Allah. Duk tafsiran duniya gabaki ɗaya, in dai ba malamin ya fita a bisa shadda ba, ya sauka shin shadda ba, ma'anan kalmar taqwa shine la ilaha illallah. Ita ce kalmar takawa. To shi ran kuma ai a cikin ta ya rayu, shine ita, shi ita ce shi, shine ma ita, radiyallahu ta'ala anhu. Don haka a irin wannan yanayi da muka samu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, alhamdulillahi, mu mun huda, mun ga jini, mun ga abin da amfanin da shehu yake da shi a rayuwanmu da kuma addininmu. Wanda dai addinin namu yadda risala ta zo da shi, abubuwan mun gaza. Tunda mun gaza, shikenan, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Waliyai su ne wadda suke kama hannun al'umma suna tsamatar da su. Ta yaya? Wani irin hanya? Ta hanyar istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ya zo da abin da yake kamar na ya zo da irin kalamai masu nauyi, yadda kalaman masu nauyi malamai sun gagara su iya fassara wannan kalmomin nasa, sai ga Turawa wadda yake kafirai la'anannu, yau gashi suke fassara ma'anan kalmar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya zo da ɗariƙarsa ya ci sanya sharuɗoɗi guda biyar, cewa in an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyartar wani waliyi, girmama iyaye, kulawa da sallah, ba a shan taba. Wayansu suka yi ta zargin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya zo da wani abu, ya ce abu ne wanda ake samun kusanci da Allah da shi. Mutane suka yi ca akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai gashi Bature ya zo da abin da yake babu abin da ya fi sauri, shine jirgin sama. Ya kuma kafa mashi sharɗoɗi kamar guda biyar, kamar yadda Shehu Tijjani ije sharɗoɗinsa guda biyar. Bature ba zai yiwu idan jirgin sama ya tashi kawai ka buɗe ƙofa ka faɗo ba, bai yiwuwa. Sharaɗi ne wannan. Bai yiwuwa ka sai tikitin kamfanin jirage guda biyu. Ai shine ma'anar cewa kar ka haɗa wata ɗariƙa da wata ɗariƙa. Bai yiwuwa idan kana da wani masoyi ka hange shi a cikin wani jirgi, ka fita daga cikin wannan jirgin naka ka je ka ziyarci wancan masoyin wanda yake cikin wancan jirgin, bai yiwuwa. Amma Bature zai baka dama ka ziyarci wanda yake cikin ɗakin jirgin da ya kasance kuke ciki, babu laifi da wannan inda akwai masoyinka a ciki. Batu Shehu Tijjani ya ce ku girmama iyayenku, mutumin da ya kasance yake tuka jirgin ku, ma'aikatan ku, ku girmama su. Kar ka je ka cacimi direban jirgi ka ce za ka yi rigima da shi. Idan ka yi rigima da shi akwai matsala. Ko da ka haddace Mudawwana ne, ka haddace Sahihul Buhari, ka haddace Alqur'ani, in aka bakka da jirgin ba za ka yi tuka shi ba. Amma shi dai ka zauna da shi lafiya, ka girmama shi. Bi ma'ana abin da Shehu Tijjani yake nufi a nan, kowane irin ilimi ka kai, kowane irin makami ka kai a rayuwanka, kar ka raina iyayenka. Shi ne abin da Shehu Tijjani yake nufi, shi ne abin da Bature yake fassara ma'anonin kalmar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya ce a kula da sallah cikin jama'a. Ai dama ku musulmai da'iran sallah shine ake ba Shehu.